Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasiru Salisu Zango, kuma kamar yadda aka ji mu a gaggauce, mun shigo ɗakin labarai ne domin tattauna yadda shari'ar da aka daɗe ana dakonta ta kasance a yau. Za a iya cewa yau al'ummar jihar Kano da ma arewacin Najeriya har ma da Najeriya baki ɗaya an tabbatar da shari'ar da suka daɗe suna jira. Ma'ana an zartar da hukunci akan shari'ar da al'ummar jihar Kano suka daɗe suna jira. Abin da yasa ba yau ba shari'ar Kano kawai aka yi yau ba, an yi shari'o'i na jihar Legas da Zamfara da Bauchi da Abba Hikima da wannan jihohi ne kuma?
Akwai su Ebonyi ma.
Da Ebonyi da ma'ana dai yau da wacce aka yi da wacce ma ba a yi ba gaba ɗaya yau za a gama da su.
Jihohi shida.
To amma za ka ga jihar Kano ita ce kan gaba saboda yadda kowa hankalinsa ya kan wannan shari'a.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Kai tsaye muna tare da Barista Abba Hikima Fage, wanda muka zaburo shi domin ya zo a matsayinsa na masanin shari'a, kuma wanda aka shaida a yadda yake yawan yin fashin baƙi akan abin da ya shafi wannan shari'a tun daga matakin tribunal, kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, har zuwa kotun ɗaukaka ƙara da kuma yanzu ƙarshe kotun appeal da ake ce mata kotun Allah ya isa. Abba Hikima ya bibbi waɗannan abun kuma ya faɗi abubuwa da yawa waɗanda ana ganin ba haka ba ne, kuma sai ka ga sun tabbata. Ba mu sani ba ko yana duba ne duba irin na lauyoyi. To Barista Abba Hikima, barka da shigo.
To, man Nasiru, salamu alaikum warahmatullah, masu sauraron mu gabaki ɗaya, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To ina tare da abokin aiki na tunda wataƙila za mu ce gidansa ne harkar kotu.
Eh, ƙwarai kuwa.
Barista Ami, ai shi ai ba barista ba ne ko?
An bashi na yau Eh, na wannan lokacin, na wannan lokacin.
Oh, ka bashi? Kawai.
Eh, wannan lokacin.
Abba Malam Aminu Abdu Baka Noma shi ma ya shigo ya domin mu kasance tare. Daga gefe na kuma ga goga ka san hanya Bashir Sharfaɗi, wanda daga sashinmu na New Media shi ma ya shigo. Na tabbatar masu sauraron mu ko kallon mu suna iya shiga shafinmu na Facebook, za su gan mu kai tsaye da Freedom Radio da Dala. Barista Abba Hikima, yau an yanke hukunci. Duk da ni a bakin ka na ji an yanke hukunci.
Eh, ƙwarai kuwa.
An yanke hukunci, kotun koli ta ya zauna, alƙalai biyar ta wannan. A taƙaice menene ya faru daga kotu da farko har mu zo mu dire mu ji yadda aka cimma wannan hukunci?
To kamar yadda 'yan jihar Kano kowa ya suka sani da ma kuma wanda ba 'yan jihar Kano ba, domin kamar yadda ka faɗa, wannan shari'a ta jihar Kano ta ɗauki hankalin duka al'ummar wannan ƙasa. Kuma in ka kula ko a kafafen yaɗa labarai da aka tashi faɗa cewa za a yanke hukunci yau, hatta su BBC da sauransu za ka sun ce wato za a yanke hukuncin Kano da sauran Jihohi.
jihohi.
Duk da cewa a cikin jihohin nan akwai Lagos, wanda Lagos ƙasa ce, wato jiha ce babba.
In ma ka ce ƙasar, ƙasa ce a cikin Tunda akwai wani bincike da
ƴar ƙaramar ƙasa ce maganar gaskiya. To, amma za ka ga cewa hankalin kowa yana kan jihar Kano. Abin da ya faru kuwa wato shine an yi irin wani irin contest a jihar Kano din wanda is close, wato wani irin gogayya da aka tsakanin 'yan takarkarin, wanda an gwada kwanji zaka ci kenan daga neman zaɓe, da yadda aka ɗauki wato siyasar jihar Kano ta ɗauki zafi sosai, da abin da ya zo ya faru na wato zaɓe tun kafin a ayyana ma ya ci, in ka tuna wannan daren, da yadda dai aka ta samun tashin hankali, ba tashin hankali ba kenan, kamar dai tension haka tare da mutane.
An shiga ruɗani.
Ruɗani har zuwa aka ayyana wanda ya ci zaɓe a jihar Kano, da kuma abin da ya biyo bayan wannan ayyanawar, domin mun tuna wato akwai kiraye-kiraye da aka yi ta yi a lokacin nan cewa lallai a canja ayyanawar da aka ba shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, wanda in za mu tuna shi jam'iyyar APC a wani lokaci har zanga-zanga ma an yi zuwa ofishin hukumar zaɓe, wanda a gurin ake buƙatar cewa lallai a canja ayyanawar da aka wa Abba Kabir Yusuf, domin ana ganin cewa zaɓen bai kammala ba, da wasu abubuwa da aka ta faɗa a wannan lokaci, wanda hakan ya saka da ƙarshe dai INEC bata yi ba, kuma aka wato tafi kotu.
Da fargaba.
A kotu an yi kusan wata 6 cur ana kawo shaidu, lauyoyi suna ta bayanai, ana ta yin abubuwa daga wannan bayan wannan, wanda a cikin shaidun da aka kirawo kowa zai iya tunawa an kira shaidu wanda sun zo gaban wannan kotu sun yi bayanai, musamman shi Dr. Harbau.
Har guda 30 ma da
Har guda 30 da wani abu, eh, amma dai wanda aka fi jan
Da ƙarshe Harbau da shi aka ta wato kai ruwa rana a kansa.
Kai ruwa rana a kansa, domin shi ne ya zo da bayanin wannan ƙuri'u 160,000 da wani abu da ake magana, wanda a ciki
In ba ka manta ba kuma ai su lauyoyin NPP da suka ce ba su yarda da sannan aka shigar da shaidu babu shi a ciki. Sai daga baya aka shigo da shi.
Eh, babu shi. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wannan ma ya kai ruwa rana.
Wannan ma gaba ce mai muhimmancin gaske, domin abin da wato ya faru, Shi Dr. Harbo babu sunan shi a cikin mutanen da aka saka za a shigar da wato shaidu a matsayin za su ba da shaida a wannan kotu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma wato kafin yanzu hukuncin wannan kotu ya gabata cewa duk mutumin da zai zama ya ba da shaida, to dole sai an shigar da sunansa a cikin kunshin wato mutanen da za su ba da shaida a ciki.
Kunshin Ƙwarai, tun farko
To shi yasa Harbo babu shi a ciki. To amma a cikin wani kai rana da aka yi, ita kotun tana ganin cewa ya kamata Dr. Harbo ya ba da shaida.
Sai ta amince.
Ya ba da shaida. Kuma aka yi gaba, wato Court of Appeal ma ta tabbatar da wannan.
Ƙwarai kuwa.
To wanda wannan shi yasa bayan an yi appeal na musamman na Court of Appeal kenan, wato wannan ya zama ya ba wa jam'iyyar NNPP cikas a wannan gaba, domin kotun tana ganin cewa a ƙwarya-ƙwaryar ɗaukaka ƙara da aka yi na wato shaidar da Dr. Harbo ya ba da, su jam'iyyar NNPP ba su ɗaukaka ƙara akan ba su ɗaukaka ƙara ba bayan wato hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, wanda wannan ya zama hukunci kenan ko da hakan ba daidai ba ne. To a taƙaice dai aka gama da ita tribunal. Tribunal ta yi amfani da wata gaba da ya ƙwaya ɗaya gurin tabbatar da Abba Kabiru, wato shi Dr. Nasiru Gawuna, a matsayin gwamnan jihar Kano. Abin da kuma ta faɗa shine bayan ta yi wasu lissafe-lissafe wato na kwashe ƙuri'u 165,000 daga cikin ƙuri'u da shi Injiniya Abba Kabiru ya samu sama da miliyan. To da aka yi wannan wato kwashewa, wanda kuma da kafin yanzu ga ya ba da kusan rata ta ƙuri'a 128,000. To amma bayan an cire wannan ƙuri'u, wanda a ciki aka ce su ƙuri'u da ba su da stamfi, ba su da kwanan wata, ko kuma ba su da sa hannun presiding officer. To bayan an cire su, sai ya zama cewa yanzu kuma ƙuri'un da Nasiru Yusuf Gawuna ya samu sun fi Ya hau sama da ƙuri'a kusan 37,000, wanda wannan shine gaba ƙwaya ɗaya da kotun tribunal ta farko kenan ta yi amfani da shi wurin tabbatar da Gawuna a wancan lokaci a matsayin gwamnan jihar Kano.
Sai ya dawo shi ya dawo ƙasa kenan. Ya hau sama. Da aka amfani
Amma ta faɗi cewa maganar ɗan jam'iyya, wato Abba Kabiru Yusuf ɗan jam'iyya ne ko ɗan jam'iyya ba ne ba, wannan harkar cikin gida ce ta jam'iyya.
Ta jingine wannan kenan.
Sun jingina, domin akwai kesin da aka yi shi na kesin APM da INEC, wanda 'yan kwanaki kaɗan kafin wannan, musamman da kuma kesin da aka yi na shugaban ƙasa shi da kansa, wannan gabar ta zo kuma an yi magana akan ta cewa lallai wani wato mutumin da ke wata jam'iyya daban ba zai tuhume ka kai kuma a matsayin kasancewar ɗan jam'iyyar da shi ba jam'iyyarsa ba ce. Dole sai ɗan jam'iyya ne zai iya tuhumar waye ɗan jam'iyya, kuma shi ma ka iya yin wannan abin ne kawai a lokacin da ake kiransa pre-election disputes, shine kusan kwana 14 bayan gama primary election ko kuma bayan sanda abin ya taso. To kaga wannan shine gaba guda ɗaya da kotun tribunal ta farko kenan ta yi amfani da shi.
Kafa hujja.
An yi lissafe lissafe, an kwashe ƙuri'u. To bayan an yi wannan, sai su jam'iyyar NNPP da Abba Kabir Yusuf ba su yarda su ba, suka ɗauka ƙara, wanda kuma ita kanta INEC ta ɗauka ƙara akan wannan gaba. Aka tafi Court of Appeal. A Court of Appeal, wannan appeal guda uku, aka ɗauki guda ɗaya aka yi hukunci a kansa, wanda shine appeal ɗin shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ba ɗan to wannan abu kar na katse ka.
Na.
Kaga a shari'ance wataƙila ku ne za ku iya yi mana fashin baki akan wannan.
Na.
Kotun tribunal abin da ta ɗauka ta yi hukunci a kansa, ta kori ƙarar Abba Kabir Yusuf, shine batun lissafin waɗannan ƙuri'u.
Ƙwarai kuwa.
Sai ta ce ita a ra'ayinta zancen ba ɗan jam'iyya ba ne ma bai taso ba, ma shi za ta duba ba.
Bai taso ba, ƙwarai
Amma kuma da aka je appeal, sai muka ga kuma appeal ɗin ita kuma wancan abin da tribunal ta yi watsi da shi, ita kuma sai ta kalli nan
Kotun farko ta kalla ba.
Sai ta kalle shi kuma.
A kansa ma ta yi hukunci.
Haka yake.
To menene isa bakinsu zai bambanta?
To yadda ƙa'idar shari'a take a Najeriya shine akwai ƙa'idar shari'a da ake cewa wato kotunan ɗaukar ƙara rehearing suke yi. Me ake nufi da wannan? Yanzu idan na zo na shigar da petition ɗina ko kuma ƙarata a kotun farko, zan faɗi duk abin da nake so. To wanda bai ci shari'a ba zai ɗauka ƙara. To ita kotun yanzu idan ta zo, ba kawai iya abin da ka ɗauka ƙara a kan shi doka ta da ta taƙaita a kai ba. Tana da dama ta faɗaɗa ta kalli abin duk abin da ta kalla kun tabbatar da adalcin case. Duk da cewa kotu tana cewa wato kotu ba Father Christmas ba ce, iya abin da ka tambaye ta shi za ta baka. To amma a appeal wannan ƙa'ida ana saba ta.
Haka dokar ta ce ko kuma a saɓawa suke yi?
A'a, ba doka ce. Dokan ka duba Court of Appeal rules za ga da Court of Appeal Act ma za ga ya faɗi cewa power Court of Appeal wato powers ne wanda ba iya ba su taƙaita wato da wato powers ne wanda ba su taƙaita da iya appeal ɗin da yake gaban kotu ba, da iya abubuwan da su masu ƙara suke nema a gabanta ba. Wato powers ne wanda kotun tana da dama ta kalli abu da ake kiransa equity. Equity shine wato adalci. Adalci. Dan in ka kula hukunce-hukuncen da aka yi a Court of Appeal yanzu na musamman na Kano, za ga wanda ba na gwamna ba, za ka samu cewa a cikin shafi 1.5 kotuna na suka ringa yanke hukuncin nan.
Dan zaka zo kotu ka ji an ce kawai kes ɗin kaza da kaza an kori ƙara, kes ɗin kaza da kaza an ba wani. Zaka ɗauka, amma ba su baka rubutaccen hukunci ba sai bayan wani lokaci. To idan rubutaccen ya fito, idan rubutaccen hukuncin ma ya fito, da a ƙa'ida zaka samu cewa peji ne guda 50, 100, kaza kaza, peji ne masu yawa ake ba da na hukunci. Kawai sai ga peji 1.5 ne. Wanda suka dinga yi kenan. Kawai za su kalli ainihin menene a gaban kotu, kawai sai su yanke hukunci akan wannan.
Bari mu yi tsallake yanzu, wataƙila kar tunda masu sauraron mu yanzu sun fi so su ji yau me aka yi.
Abin da ya faru ne ya ƙwarai kuwa.
Yauwa, to za mu ji yau me aka yi.
To abin da ya faru yau.
Idan muka ji yau, to za mu koma baya kuma mu ɗan tattaɓa waɗansu abubuwan da suka shafi Yauwa, wai yau me aka yi ne?
Na'am. Sai mu yi wannan ɗaurayar. Ya yi daidai. To kotun ƙolin Najeriya ta ba da mamaki yau. Mamaki da kuma ba mamaki ba. Abin da ya sa na ce mamaki da farko shine wato yanda abubuwan suka taho daga farko. Ka gane ko? Wato jama'a da yawa ba su ɗauka wannan abin da ya faru yau zai faru ba. Me yasa kuwa? Domin wani abu ne ka zo na farko an ci magashi. Ka zo na biyu an ci magashi. To sai ya zama cewa jama'a sun ɗauka cewa to ko dai abin da zai faru. Kuma abubuwan da dama za ka cewa dama kusan suna ta bin magani irin kaman dama irin ga abin da zai faru. Dan gaskiya wannan gaba ce da ya kamata mu magana akan ta sosai, za ga cewa abin da zai faru a kotu za ga yana yaɗuwa a tsakanin mabiya. Ka gane ko, 'yan takarkaru kafin hukuncin kotun ma.
Mutum zai gaya maka ya ce ai kaza za a yi.
Da wani irin yaƙini kuma.
Kuma sai kaga kazan ya faɗa, ya faru.
Da wani irin yaƙini, wasu ma har rantsuwa suke da girman Allah cewa ga abin da zai faru. To idan wannan abin ya zo ya faru, sai ka ce to sai ka gane kuma ya ƙara faɗa na biyu ma ya ƙara faruwa misali. To sai ka ga cewa kaman ko dai haka ɗin ne.
Na uku kuma
Ka gane? To na uku kuma shi ma ɗin za ka ga cewa akwai an samu irin wannan bayanan. To amma kuma sai ga shi wani abu daban ya faru. To shine mamakin da ake yi. Amma kuma bai ba da mamaki ba ga gurin masana doka. Duk da cewa kuma a gurin masana dokan ma akwai ɗan wani abu wanda a ƙarshe zan yi maganarsa shi ma, wanda shi kuma ni musamman ya ba da mamaki. Ni musamman ya ba da mamaki. Ka gane? Dama ban taɓa raba ɗaya biyu cewa hukuncin kotun ƙoli na yau zai zama ya sha bamban da hukuncin farko da na biyu ba.
Me yasa?
Saboda ai wato shi abin dama ai haka yake. Wani abu ne sananne, ba wani abu sabo fa a cikin wannan shari'a ta gwamnan Kano. Ba shari'a ce sabuwar wallahi. Maganganu ne guda biyu. Maganganu ne akan wato Abba ɗan jam'iyyar NNPP ne ko ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Da kuma maganganu akan wancan abu da tribunal ta yi na ɗebe ƙuri'a 165,000 da kuma ƙin kallon abin da aka soke ma na ƙuri'u a wancan lokaci 200,000 da 200,000 da kusan 30 ƙuri'un da an soke su, ba a kalli wannan ba a cikin ayyana Nasiru Yusuf Gawuna misali a wancan lokaci. Ka gane? To kaga a matsayin kotun ƙolin Najeriya na wadda ake kiranta policy court. Policy court shine wato kotu wadda ita take yin doka. Yanzu inda kotun ƙolin Najeriya a yau ta faɗi cewa ta kwashe wannan ƙuri'u 165,000 na Abba Kabir Yusuf, to da wannan abu ya zama doka yanzu a Najeriya. Inda kotun ƙolin Najeriya a yau ta faɗi cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kuma a wannan dalili ya zama cewa an ƙwace mulkin gwamnatin jihar Kano daga hannunsa, to da wannan shi ma abu ya sun an sunanta shi ya zama doka, ya zama doka a jihar Kano, wato a Najeriya gabaki ɗaya. So duk abin da kotun ƙoli ta yi ya tabbata. Kuma kotun ƙoli a matsayinta na wato dirka mai zaman kanta kuma shugaba a cikin wannan, domin kotun ƙoli ita ce shugabar wannan kotun gabaki ɗaya, da abu ta faɗa ya sunanta. To akwai abin take kalla wani lokaci ba iya doka ma take kalla ba sometimes.
To.
Eh, tana iya kallon menene in the best interest of Nigeria, menene mafi
Ana duba menene abin da zai fi zama alheri
alheri ga Najeriya da zaman lafiyar Najeriya da tabbatuwan Najeriya a matsayin ƙasa. Domin manya-manyan kisa suna zuwa kotun ƙolin Najeriya. Daga ciki shine shari'u irin wannan da na shugaban ƙasa, wanda gabaki ɗaya yanzu kaga dai yau gabaki ɗaya duk mutanen jihar Kano da dama hankalinsu wato a kwance yake ba. Wasu ma da yawa ba su yi bacci ba.
Da yawa ba su yi bacci ba. Gaskiya
Hankalin kowa da kowa har makwabta ma yana kan me za a yanke a kotu yau.
ba su yi bacci ba.
To kaga kenan ka iya cewa ragamar ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano da samun kwanciyar hankali a jihar Kano da sauransu ya rataya ga hukuncin da kotun ƙolin Najeriya za ta yi yau. To kaga wannan su kotun alƙalan nan suna sanar da wannan abu.
To
Ba kan hukunci suke ba sa kallon wannan abu.
To idan muka kalli yau zaman da aka yi, za mu ga cewa abinda mutane suka ji, tunda yawanci a nan dai ba mu da wanda yake ya zauna a kotun.
Haka yake.
So za ka ga cewa kawai mun ji dai an yi hukunci.
Haka ne.
An ce waɗancan ƙuri'u da aka ce babu tambarin hukumar zaɓe, INEC ta gamsar da kotu, kuma kotu ta karɓa.
Haka yake.
Sannan kuma Kotu ta ƙoli, alƙalan sun ce a'a, shi Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyya ne. Wataƙila za mu so kai mana bayani ya aka yi, wani turanci aka yi aka cimma cewa a'a, an karɓi waɗannan, sannan kuma wani turanci aka yi aka ce a'a, ai Abba ɗan jam'iyya ne.
To kamar yadda ka faɗa, tun da ba ma wannan kotu, amma za mu iya hasashen me ya faru, kuma kamar yadda faɗa ma ba abu ne sabo.
Shi yasa ai ka san dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wataƙila abin da za ka faɗa baka kotu, wataƙila ne kuma ko da ina kotun sai ka ga na kasa faɗarsa.
Gaskiya ne.
Dalili shine ba magana ce ta zance ba.
Kuma alhamdulillah ko da bana kotu ma To daji.
kai ƙaramin yanyan ne.
To kuma ko da bana kotu, misali, ka gane, wato akwai shi dama wato philosophy na law da kuma dalilan da kotu saba badawa irin wannan kisa. Misali kaga musamman kamar ni akwai kisa-kisai guda biyu da nake kallon sa a jihar Kano, wanda kisa-kisai ne wanda su suke haska min wannan kes na gwamnan jihar Kano. In ka ɗauki kes ɗin da aka yi da kotu Tsanyawa, za ka samu cewa rabin wannan kes ɗin irin kes ɗin jihar Kano ne.
Na ɗan majalisar jiha kenan.
Kenan.
Eh, kuma kai ne kai shi.
Ni na yi shi. Misali idan ka ɗauki kes ɗin Tarauni, shi ma za ka samu cewa wani ba'adi na wannan kes ɗin rabin sa shi ma irin ɗaya ɓangaren ne. Kuma lauyoyin da suka shirya wancan kes na gwamnan jihar Kano su ne dai a cikin wannan kisa-kisai. Kuma sai ya zama cewa su wannan kisa-kisai suna gaba da kes ɗin Kano. Ma'ana sai an yi zama a wannan kisa-kisai ake zama a kes ɗin jihar Kano. Saboda haka ka gane me yake nufi? Ina samun wani advanced knowledge na menene zai zo a kes ɗin jihar Kano tunda lauyoyin la'akari da wancan wanda dama Abin da faru ɗin ɗaya ne kuma lauyoyin su ne.
la'akari da wancan abubuwa da suka faru a baya.
Da kuma ma bayan wannan, wato kamar na gaya maka, ita shari'a ai kaga document ɗinta ake. Duk abin da ya faru ajiye shi ake a matsayin tarihi, kuma shi za a kalla gurin kallon me yake yiwuwa, me ke yiwuwa zai faru gaba. To kaga kafin yanzu kotuna sun sha faɗa cewa duk abin da ya shafi rikici tsakanin dama wato wane ɗan jam'iyya ne ko ɗan jam'iyya ba ne ba, to ba abu ne wanda wani mutum wanda shi ba ɗan jam'iyyar ba ne zai shigo.
Ba shi da hurumi.
Akwai hujja da wato lauyoyin jam'iyyar APC suke kawowa, sashi 177, wanda a ciki ake magana na tsarin mulkin Najeriya kenan, wanda a ciki aka faɗi cewa ɗaya daga cikin wato dalilan da suke saka mutum ya cancanta tsayawa zaɓe shine ya zama ɗan jam'iyya ne, kuma wannan jam'iyya ta ɗauki nauyinsa, wanda suke ganin cewa kamar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf bai cika wannan ka'ida ba tunda babu sunan shi a cikin rijista ɗin, wato rijistar 'yan jam'iyyar NNPP wanda aka gabatarwa da ita INEC. To kaga abin da kotun ta faɗa yanzu, duk da baka ga hukunci ba, ta ƙi kallon wannan gabar, kuma dama shine matsayar wannan kotun tun kafin yanzu. So abin da ka ɗauka ya faru shine wato kotu ta tabbatar da matsayarta da take kai tun kafin yanzu akan cewa wato in dai kai ba ɗan jam'iyya ba ne, ba ɗan jam'iyyar mutum ba ne, kuma ba primary election dispute ba ne, wato kisa-kisai na rigima cikin gida wanda ake ta zaɓen fidda gwani, to baka da hurumin wato sukar kasancewa wani ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba, matsawar ya zama cewa ba independent ba ne. Domin ana iya tsayawa, akwai ƙasashe da ake tsayawa zaɓe independent, ka ce kai ba ɗan kowane jam'iyya ba ne, kawai ka tsaya sunan ka ne. To a Najeriya babu wannan har yanzu. A Najeriya dole in zaka tsaya zaɓe sai kai ɗan jam'iyya ne, kuma sai jam'iyya ta ɗauki nauyinka. To kaga ko da baka kalli rijistar zaɓen, wato rijistar 'ya'yan jam'iyyar NNPP ba, ka san cewa Abba Kabir Yusuf a wata jam'iyya ya tsaya, kuma ka san cewa wannan jam'iyya ta ɗauki nauyinsa, domin ko ranar zaɓe idan ka zo a NNPP jama'a suka zaɓa, ba Abba Kabir Yusuf ba. Amma an san wani suna ne a ƙasan jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf.
To barista, ba ta numfashin ka ba, dama ai mutane da yawa sun yi kokonto lokacin da ake hukunci akan cewa ba dan jam'iyya ba ne. Sai ta to amma ai tare suka shiga da sauran 'yan majalisa. Su ne yasa ba a taɓa irin wannan batu a kansu ba.
Eh, shi Sosai.
Ko suka tsallake. Shi kuma aka zo aka ce shi ba dan jam'iyya ba ne.
Shi ne abin da yake ƙara baka mamaki. Yanzu kaga kamar ita kotun koli, kotun ɗaukar ƙara kai, Court of Appeal, wadda ita ta yanke wancan hukunci dama inda cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ba. Kaga ina ba da misali nake cewa ni ne kes ɗin Tarauni, wanda kuma kusan shi ne kes na ƙarshe irin sa ɗaya sak.
ya kamance ce
Me yasa suka zama iri ɗaya? Duka wannan kisa-kisai guda biyu, da kes ɗin Abba Kabir Yusuf da kes ɗin Tarauni, duka an samu hukuncin tribunal wanda ta ce mun bincika rijistar wato 'ya'yan jam'iyyar nan, mun samu ba sunan wa'annan mutane. Sauran tribunal ɗin ba sa ma duba, ta suke wannan mu za mu shiga wannan maganar ba ɗan jam'iyya ba ne ba, domin hukuncin kotun koli da sauran hukunce-hukunce da suka gabata ya ma ci ba mu da ma hurumin sauraron wannan gaba. To amma a kisa-kisai guda biyu su kotunan sun ɗauki lokaci, sun ɓata lokaci sun duba wannan su da dubunnan sunaye ne.
Kyasa-kyasan guda biyu kuma su ne na Tarauni na shi Kabiru Ɗahiru ADS da kuma na Abba Kabir Yusuf. A duka wa'annan sun ce mun ɗauki lokacinmu mai tsaho mun duba sunayen nan, mun ga ba sunan Abba Kabir Yusuf, mun ga ba sunan shi ɗan takara na Tarauni, wato ɗan majalisa na Tarauni. To kaga sun zama iri ɗaya wannan akan nan. Amma da aka yi gaba, kotun ɗaukar ƙara sai ta ce a kes ɗin Tarauni, domin an riga yanke shi, sai ta ce abinda tribunal ta faɗa ba daidai ba ne, ba masu da hurumin tsayawa su dubawa su ga cewa akwai suna ko ba suna, domin ba su da hurumi. To idan baka da hurumi kuma, kamar shi ake kira exercise in futility, ɓata lokacin ka nema ka tsaya ka duba wani abu ko akwai sunan ko babu, domin ai in ma kaga akwai sunan, me amfanin duba ga ba sunan bayan ko akwai ko babu hukuncin ka bai canja ba.
Kuma duk da kotu tana da wato ita ke da ikon yanke hukunci, ba na mantawa ai har littafin jam'iyya ma an kawo ita gaban kotu, aka tabbatar cewa ga ai sunan shi.
Eh, a'a, ai akwai
To me yasa aka samu
akwai hukunce-hukunce kafin yanzu suka tabbatar da cewa hanyar da kotu za ta bi idan akwai takaddama na duba cewa mutum ɗan jam'iyya ne, register of members ake dubawa. Akwai wannan hukuncin. Duk da cewa wato yanzu abubuwa sun zama da suka zama, za ka ga hukuncin kotun wannan ya ci, wannan ya ci, maganan gaskiya. Amma kotun ɗaukar ƙara dai yanzu, kotun kai a koli ta tabbatar da kafafuwanta yanzu aƙalla akan wani abu guda ɗaya, wanda shine magana akan a wannan mutum ɗan jam'iyya ne ko ɗan jam'iyya ɗin ba ne. Matsayarta dai ita ce kenan, har yanzu kuma ita ce wannan matsayarta. To saboda haka kaga a kotun ɗaukar ƙara muka kuma ƙarashin wancan magana, sai ya zama cewa Court of Appeal ta ce kes ɗin Tarauni, wato abu da tribunal ta yi na duba cewa wannan littafi ba daidai ba ne ba, kuma shi ko da sunan shi ko babu ba hurumin APC ba ne. Amma kuma a kes ɗin gwamna, kwana 6 bayan wancan hukuncin, wannan kotun sai ta yi wani hukunci kuma wanda ya sha bamban da wancan, wanda kuma wancan hukunci dama shine sanannen hukunci a tsakanin duka lauyoyi. To saboda haka yanzu idan kotun koli ta faɗi wani abu wanda yake komawa akan abin da shine sananne, to kaga ba za a yi mamaki ba. Shi sa na ce ba a yi mamaki ba akan wannan. Mamakin dai shine bai kamata mai zama abin mamaki ba. Wato mamakin dai amma shi duk da haka, wato yanda abubuwa suka zama ta yadda za ka samu cewa wato yin daidai ma kusan shine abin mamaki, wanda ya daidai kusan shine ma za a kaman ko wani bare, ka gane? To shi ne abin da dan ba da mamaki da abubuwa suka lalace magana gaskiya a Najeriya.
To mutane kuma sun yi mamaki ganin cewar tunda ake zuwa kotun nan, shi wanda ake shari'a kansa, wato shi gwamna kenan, ba a taɓa ganin sa a harabar kotu ba, amma ya sa ga shi a kotu. Me yake nunawa kenan?
Wannan ma ya ƙara wa nuna mutane ƙwarin rai, ya ƙara wa mabiya wato ƙwarin rai, kuma wasu suna ganin cewa wannan yana alamta cewa to ko akwai abin da gwamna ya sani. Ka gane? Ko akwai abin da gwamna ya sani, domin me ya hana shi zuwa kotun farko da ta biyu, amma ya je wannan? Ka gane? Ana ganin baya kasan ma ya dawo kuma ya zo ya yi abin nan. Ka gane? Wanda har yanzu za mu koma kan waccan magana dai da ake ta yi cewa hukunce-hukuncen nan suna yin leaking, suna fitowa. Ni da baki da baki akwai mutumin da ya gaya min cewa kotun, wato hukuncin tribunal da za a yanke, wato ta kafar Zoom za a yanke shi, kuma ga wanda za a ba. Duk mun jijjima ba mana ne sabo wannan.
Kuma sai zo ya tabbata.
Kuma ya zo ya tabbata.
Dan lokacin ba na manta muna ta jiran zuwa alƙalai, kawai sai aka ce
Sai aka ce ta Zoom za a yanke shi. To kaga wannan lallai sai kotuna sun tashi tsaye akan wannan, domin kotu bai kamata hukuncin ta wani mutum ya ji shi ba ko hasashe ba.
Kenan ana fitar da sirri kenan.
Yana fitowa. Yana fitowa.
To misali kamar hakan baya kawo wace shari'a na kasa kenan.
Wannan ba ƙaramin magana ba ce, domin bai kamata wani mutum ya sami wato advanced knowledge ko kuma wani abu na masaniya ko yaya take akan abin da zai faru ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Kamata yayi idan ka shigar da abubuwan gaban alƙalai, to a jira ya zama cewa sanda zaka ji wannan hukunci a gaban kotu, sannan kowa da kowa yake jinsa. To amma gaskiya abubuwan suka faru a baya din, kamar yadda na faɗa, lallai abubuwa ne masu sosa zuciya, kuma akwai buƙatar shugabanni su tashi, alƙalai su tashi lallai lallai, wato a yi wani abu akan wannan, domin idan harkar wato shari'a ta lalace ko kuma ta zama cewa ta zama wani abu da za a iya predicting, to maganar gaskiya akwai damuwa. To kaga abu na gaba bayan wannan shine magana ta wannan ƙofa da kotun koli ta toshe, wadda ƙofa ce ta kwashe ƙuri'un wanda ya samu nasara sakamakon kuskure da wato jami'an zaɓe suka yi. Kaga bayan an duba ƙuri'un jihar Kano da aka haɗa, an samu ƙuri'u na Injiniya Abba Kabir Yusuf kusan 165,000 wanda aka samu cewa gabaki ɗaya babu stamfi a jikinsu ko kuma babu sa hannu ko ba kwanan wata.
Eh, ba sa hannu.
Duk da cewa akwai takaddama akan cewa adadin nan haka yake ko ba haka yake ba, amma da su shine abin da jam'iyyar APC suke nunawa cewa 165,000 babu wannan abubuwa. To kaga buɗe wannan ƙofar, musamman tunda an tabbatar lauyan INEC ya tabbatar cewa ƙuri'un nan fa ba wai na bogi ba ne.
Ya za tabbatarwa ita
Ba ɗauko sa aka yi daga wani guri na bogi aka saka sa a cikin akwati ba, a'a. Wani dalili ne ya saka, ko na mantuwa ko na rashin sani, ya hana jami'an zaɓe wanda su suke da nauyin kafin su ba mai zaɓe, wanda shi bai san yadda haka zaɓe take ba. Abin da sani shine ya kawo rijistarsa a duba a gani cewa nan ne akwatinsa, a bashi ya dangwala ya tafi. Rubutu da zai zo a bayan ballot paper ko stampi ko kwanan wata ba aikin wato mai kaɗa ƙuri'a ba ne. Sannan kuma ba ƙin yin hakan kuma shi ma ba kuma laifin ɗan takara ba ne wanda ya tsaya takara ya ci zaɓe. To kaga wannan abu da kotun ƙoli ta yi na yau na wato rufe wannan ƙofa ba ƙaramin taimakawa tsarin mulkin Najeriya gabaki ɗaya ba da haka tafi da shari'a. Domin abin da zai faru shine da an buɗe wannan ƙofar da shi, domin zai yi wahala duk zaɓen da ka ɗauko, idan ka bibiyi ƙuri'un da aka haɗa, ina tabbatar maka sai ka samu cewa an yi mantuwa ko ta rashin stamfi ko rashin kwanan wata ko rashin sa hannu. Kuma doka ta sai an saka samu ukun nan gabaki ɗaya conjunctively, sai an samu stamfi da sa hannu da kwanan wata.
To in haka ne abu ba ka tsaye kazan ba.
Idan aka yi zaɓe da
In an ce dole sai an samu, kuma yanzu ya aka yi ba a samu ba, kuma kotu ta ce ta amince?
Shi sa ce maka akwai policy a da sai shi sa ce maka kotun koli policy court ƙofa ɓanna ce, doka ta faɗi wannan magana. Kuma idan ka duba note 21 na manual ta zaɓe, ca ta yi kada ma a ƙirga ƙuri'ar da ba ta da wannan stamfi ko kuma ɗaya daga cikin wannan abubuwan. Duk da cewa suna kawo sashi na 63 wanda yake cewa ko da babu official mark a irga. To official mark ai da bambanci da stamp, signature and date. Official mark shine wannan logo din, wannan dagin na INEC shine official mark. Shi kuma stamp, signature da date shi kuma an faɗe shi da wannan sunan a cikin doka. To kaga ko ta rufe wannan ƙofar yau ta cewa ko da babu wannan abubuwa, waye ya kamata? Kuma dama wannan tambayoyi ne da kotun ta yin ta ranar da aka saurari wannan shari'a kafin yau zaman kotun koli na ƙarshe. In zaka tuna, alƙalan sa dinga tambaya, Jauro ya dinga tambaya cewa wato cewa ƙuri'un nan daga ina suke? Lauyan INEC ta ce ƙuri'un nan daga INEC suke. Kuma aka tambayi kowane ɓangare, suka ce eh, sun tabbatar na ƙuri'un na INEC. Sannan kuma aka tambaye su cewa wane ne ya kamata ya suffering, wa ya kamata ya sha wahala idan babu kwanan wata ko idan babu signature ko idan babu date? Dan mutumin da ya zo ya yi zaɓe wanda shi bai san ƙa'idar zaɓe ba, ko kuma wanda aka zaɓa?
Dama shi ai ba
Ka gane? To kaga wannan tambayoyin da suka yi guda uku nan tun kafin yanzu, har faɗa mana yi cewa da irinsa ake bi a gane cewa ya ragamar akalar shari'a ta zama, musamman akan wannan mai ba da mamaki ba, domin wannan tambayoyi da aka yi a wannan lokacin ya nuna cewa kenan akwai abin da suke shirin yi wanda shine abin da suka yi yau.
To ka san ka ce ita Supreme Court policy court ce, ma'ana duk wani hukunci da ta yanke, to daga ranar fa ya zama doka.
Ƙwarai kuwa.
Ba za a ƙara canza wani abu irinsa ba in dai ba zuwa kuma aka yi aka koma aka kalli kundin tsarin mulki aka yi taro aka canza shi ba. To wannan yana nufin kenan daga yau duk sanda aka ce ga wani mutum ba ɗan jam'iyya ba ne, wannan kalmar ba za ta yi tasiri a zaɓensa ba.
A zaɓen dugari.
A zaɓen dugari, matuƙar to ba wani ya yi ƙalubalanci maganar kafin wa'adin rufe karɓar sunanakin masu takara ba.
A'a, to yawa, wato daga lokacin da ka kula shi abin da sashi na ɗari da ɗari kusan biyu da wani abu da tsarin mulkin Najeriya ke magana shine idan kana so ka shigar da ƙara akan kasancewa mutum ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba, sai ka shigar da shi kwana 14 daga ran da ka san abin ko kuma daga ran da abin ya faru. Misali an ce an kai rijistar 'yan jam'iyya, kamar sashi na ɗari da kusan 65 na da Electoral Act ya faɗa cewa kwana kaza kafin wato zaɓe na primary election a kai register of members gaban INEC. To daga sanda aka yi wannan rijista kuma ya zama cewa babu sunan ɗan takara, daga sannan za ka shigar da ƙara kwana 14 kafin lokacin. Domin irin wannan ƙararrakin ko da ma ba sunan nashi, to in lokacin ya wuce fa shikenan, ruwa ta sha.
To, za mu dawo ba, amma bari mu za mu waiwai masu sauraron mu.
To, madalla.
Wataƙila za su bugo su yi tambaya ko ma su yi fatan alkhairi ko kuma duk wani zance tsaftatacce da za su yi. Akwai lambar waya 09024414961. Sunana Nasiru Salisu Zango, kuma Fatima Isa Tijjani ce take sada da ku daga nan a Freedom Radio. Bari jama'a, kafin mu fara ɗaukar waya, akwai batun da muka ce za mu koma mu yi waiwaya ko ɗauraya. Waiwaye ko ɗauraya akan abin da ya shafi kotun ƙasa. Kaga tribunal ga abin da ta yi ya sha bamban, ya sun ci karo ma da abin da Court of Appeal ta yi. Sannan kuma gashi ita wannan kotun mai gidigat, kotun Allah ya isa, tunda ba Hausance abin da muke ce mata kenan. Kuma wataƙila zaka ga sunan nata da Bahaushe ya raɗa mata kusan ya zauna.
Gaskiya ne.
Tunda shari'a ce mataki-mataki. In aka ce can an yi hukunci, in bai ma ba, to shikenan sai ka matsa gaba, shine ka tafi appeal. Daga appeal ma, in nan ma bai ma ba, kana da dama ka tafi Supreme Court, ita ce kotun koli. Daga ita kuma shikenan babu wani abu da zaka ƙara yi.
Sai dai kai Allah ya
Kaga shine sai dai ka bi ka bawa Allah. Dama kaga kai baka isa ba, Allah ne ya isa.
Haka yake.
To waɗannan matakai na shari'a guda uku duka ɗin dukkaninsu da constitution ɗaya suke amfani.
Haka yake.
Kuma kowannensu a alƙalai iri ɗaya ne. Wannan alƙalin shine dai watakila in ya girma ya girma zai zama alƙalin appeal court, in ya ƙara girma ya zama Supreme Court. Kaga kenan duk tarbiyyar su iri ɗaya ce, karatun su iri ɗaya ne, kuma abu iri ɗaya suke kalla, littafi ɗaya ne suke kallon sa su yi hukunci da shi.
Haka yake.
To me yasa aka samu bambanci a duk gaba ɗaya guda ukun nan, duk hukuncin su ya zama wannan yayi wannan, wannan ya warware wannan, wannan ya kalli can, wannan ya kalli can?
To, a dama abin da ya sa ya zama cewa akwai alƙalan nan hawa uku, saboda tsarin mulkin Najeriya ɗauka cewa za a samu bambancin fahimta da bambancin ƙwarewa da bambancin gogewa ta aiki. Shi yasa kafin ka zama alƙalin tribunal, wanda yawancin alƙalai na High Court da Federal High Court da Shari'a Court of Appeal da Customary Court of Appeal. Wannan hudun ana ake ɗauko alƙalan tribunal. Da kwai magistrates ma, chief magistrate.
Ana iya ɗaukar magistrate ma?
Eh, chief magistrate shi ma yana zama ɗaya daga cikin alƙalan tribunal. Ba zai presiding bare, amma zai zama a cikin panel ɗin. Idan ko a cikin ɗaya daga cikin sassan da na yi, ita akwai wata daga cikin su, wato ba alƙali high court bace ba, chief magistrate ce. To shekara 10 da zama lauya ake iya ɗaukar mutum ya zama alƙalin high court.
In dai ka shekara 10.
In dai ka zama lauya da shekara 10, ba dole sai kai kana kan benci ba ne. To za a ɗauki shekara 10 da zaman ka lauya, sai ka zama alƙalin.
Ce kai yanzu ba za a iya zama, za ka iya zama alƙalin high court ba kenan.
Alƙalin court of appeal kuma, ai ba san shekaru na ba. Alƙalin court of appeal kuma Alƙalin court of appeal kuma 12 ne.
Na san dai da saura a 10.
Sai ka zama lauya post qual experience, sai ka zama shekara 12. To me yasa aka ce 12? An ce
Da Allah ba ni wani ilimi.
Na.
Yanzu misali lauya, kamar yanzu in ka shekara 12, kawai za a iya ɗaukar ka a ce ka zama alƙalin appeal court?
Sosai, sosai.
Ca nake ai sai ka zama alƙalin high court.
No, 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 ba haka bane, ba haka bane.
Allah ilimi kogi.
Kawai dai Sunnar abinci take sa kake tunanin haka. Ka gane, yawanci za ka samu cewa, amma a doka ba haka bane.
Amma a doka.
Ai an samu misalan mutane suka zama Supreme Court justices ma kuma ba su taɓa yin alƙalin Kwarai kuwa.
Ko har Supreme Court?
Ita kuma Supreme Court shekara 15 ne. Idan ka zama lauya da shekara 15, ko a ina kake, in dai ka ƙware kuma ka cancanta, an duba duk abubuwan da za a duba, zai ɗauko ka tsila ka zama shugaba, wato alƙalin kotun koli. Abin da ake kalla ma kenan, ba duk wancan abubuwa ba. Amma za ka samu cewa su masu naɗe-naɗen, musamman kaga kamar shi CJN, shine shugaban NJC, da kuma su suke recommending, za ka samu cewa wato ya fi ɗauka wanda suka biyo wannan layin.
Kamar yadda ka faɗa, saboda sunna ce haka.
Yau a sunanta musu hakan, kuma haka yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, magana gaskiya, da ƙwarin gwiwa, domin wani abu ne kake yi da ƙoƙarin elevation, ka yi gaskiya, ka yi kaza, sai a ɗauko ka dacewa ka, sai a kai ka gaba. Kaga ana ƙara musu karsashi kenan. Duk da cewa abu kusan rabawa ake yi, rabawa ake, zaka cewa a ce to daga private bench ko kuma private bar a ba kaza, daga bench a ba da kaza, daga public bar a ba da kaza. To kowanne sai a ɗauko sai a haɗa. To kaga amsa tambayar ka shine zaka samu cewa shekarun da ake buƙata kafin mutum ya zama alƙalin wannan kotuna, kamar muka zayyana, sun bambanta. Me yasa aka bambanta? Domin ana tunanin cewa wanda ya shekara 15 ya fi wanda shekara 10 gogewa. Ba haka ba ne a ƙa'ida. A practice zaka samu cewa wanda shekara kaza bai ya fi kaza. Amma gaskiya a mafi yawancin lokaci zaka samu cewa experience a harkar aikin lauya Abu ne wanda yake da muhimmancin gaske. Mutum ya ga jiya, ya ga yau, ya ga kaza, ya kaza, ba za ka haɗa shi da mutumin da ya zo ya yan shekaru ba.
Sabon yanka ba.
Duk da cewa akwai jajircewa, ka gani za ka samu wani ya daɗe ɗin ba komai amma yake ba kila.
Wataƙila baya karatu.
Wani kuma ya zo ya yan shekaru kaɗan, amma kuma ba mamaki aikin da ya da yawan kisan da ya za ka samu ya fi shekara fiye da abin nan misali.
Ko baya bibiya.
To wannan gaskiya shine abin da ke faruwa. Wani lokaci rashin fahimta ce tsakani da Allah. Wasu lokuta maganan gaskiya akwai abubuwa da suke shigowa cikin harkar shari'a na shubha da dama wanda suke sakawa ka ga mutum ga abu ya gani ƙiri-ƙiri kuma ya canja ya abin da ba wannan ba. Wannan kuma ba abu ne muke faɗa shi na hasashe ba, domin za ka tuna abin da Justice Muhammad Dattijo ya faɗa, wanda kamar wata 2 ko 3 da ya ta wuce ya gama aikinsa a kotun koli, ya faɗi cewa cin hanci da rashawa ya dabaibaye harkar shari'a. Kaga wannan muna kirawo muna kotun mutum ne wanda shi alƙali ne kuma yake faɗar abin To saboda haka akwai cin hanci da rashawa wanda yake sakawa mutum ya ga abu, ga abin nan yanda yake, kuma ba abu ne mai wahala ba, kaga sai an yi dogon abin nan, wato abin nan dogon hanya kafin a tabbatar da abin da yake dama abu ne wanda bai kamata a ce an sha wahala gurin tabbatar da shi ba.
Banda shi ma akwai wanda suka faɗi irin wannan maganganu.
To kaga wannan shi ma factor ne. So wani lokaci akwai rashin fahimta, wasu lokuta kuma maganan gaskiya akwai san rai da ke shiga cikin wato kotunan wanda yake sakawa a yanke abin da gashi yadda yake, amma kuma sai ga yanke wani abu.
To nan gaba kaɗan kamar da muka yi muku alƙawari za mu ɗau wayoyinku 09024414961. Kuma idan kun ajiye saƙonnin kuma a shafinmu na Facebook, shi ma za mu ɗauka idan har ra'ayin naku bai saɓa da ƙa'idar a wannan zaure namu ba. Ka san wani shi zai fito ya ce ai ya faɗi ra'ayinsa na siyasa kuma ya sa rai za a wani ɗinsa.
Na
Duk da cewa in ma mutum ya faɗi ra'ayin nasa yanzu ai bai wa kotu laifi ba ko? Tunda tunda an riga an gama kawai dai in dai ba cin fuska ba ne.
Yanzu an gama, eh, faɗar ra'ayi ba laifi ba ne. Sai dai ka faɗi ra'ayin da zai zama ya karya doka kuma.
Cin fuska, eh, ko kuma ka ci fuskar wani ko cin zarafin wani.
Eh, shi karya doka. Cin zarafi, tada tunziri, duk wannan laifi ne.
Sun Allah da za mu ba masu sauraro dama su aiko da saƙonninsu, kuma za kuma mu ɗauka insha Allah, kamar yadda kuma za mu ɗauka a saƙonnin wayoyinsu idan suka aiko.
Na
Kafin nan, duk hukunci akwai darasi da za a ɗauka a cikinsa, Abba. Wanne darasi a shari'ance za mu ce za a ɗauka a wannan hukuncin na kotu? Za ka kalle shi ne tun daga tribunal lokacin da wataƙila su ɓangaren NNPP suka shiga firgici da damuwa da tashin hankali da koke-koke. Wasu za ka ga da koke-koke da maganganu ma za ka ga wasu marasa daɗi. Har aka zo a ma suka ƙara samun wani mummunan rashin ƙwarin gwiwa. Shi ma nan kaga Allah ne ya san mutanen da wasu ma sun faɗi, wasu sun shiga garari, wasu sun ransu ya ɓaci. Aka zo wannan ta ƙarshe wata kai da kanka kake gaya min cewa akwai mutanen da ba su yi bacci ba suna jiran ta.
Sosai.
To banda rashin bacci, wani ma fargaba ta sa jininsa ya yi ta hawa, wani duk irin waɗannan. Ƙarshe kuma sai zamana abin da aka yi tsammani wataƙila ba shi ba ne. Wani darasi za mu ce mutane sun koya akan wannan hukunci?
To ni babban darasin da na koya akan wannan, wato ina kallon abubuwa da mutanen gari suke yi tun daga farko. Ka san wato dole sai ka ambaci sunaye. Akwai jam'iyyu guda biyu a wannan jiha da kuma 'yan takarkaru guda biyu.
Akwai NNPP, akwai APC da Dr.
Samu NNPP da Abba Kabir Yusuf da APC da Nasiru Yusuf Gawuna.
Nasiru Yusuf Gawuna.
Lokacin da aka shigar da wato case, Gawuna shigar da case masa a tribunal ko kuma APC tunda ba Gawuna a ciki, za ka samu 'yan NNPP suna kiransu da sunaye kamar makakku. Ka gane? Irin an rena shari'ar gabaki ɗaya.
Haka ne.
Kuma za ka samu 'yan NNPP suna kiran 'yan APC da wasu irin sunaye marasa kyau. Makakku, kaza kaza kaza. Su kuma suna cewa Gawuna is coming, suna kaza kaza kaza.
Kowa yana faɗar.
Ka gane? To a wannan lokaci maganan gaskiya, a yanda na kalli body language na mutanen NNPP, mutanen Abba Kabir Yusuf, za ka samu cewa a cike suke da hope da confidence da yaƙinin cewa ai wannan shari'a ba inda za ta je.
An yi kenan, an ci kenan.
Ka gane?
To kuma sai suka sha mamaki.
Amma da aka yanke hukuncin farkon nan, sai ya zama cewa abubuwa sun canja. Su kuma tana kan ta addu'o'in su suna da raja'i da wasu abubuwa irin wannan.
Sai suka samu ƙwarin gwiwa.
Aha.
Bari mu ɗau waya ɗaya sai ka ɗora a wannan gaba.
To. To shikenan.
Tunda wannan darasin yana da matuƙar muhimmanci.
Sosai sosai.
Salamu alaikum.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Salisu Zango, barka da wannan rana.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, mai magana Yakubu mai shayi daga nan Baida, karamar hukumar Dawakin Kudu daga nan Baida.
Na'am.
Wato Ubangiji Allah ya sakawa da wannan bawan Allah da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka gidan rediyon Freedom.
Amin.
Malam Salisu Zango, Ubangiji kuma Allah ya tsare ku, dan gaskiya kun fito ma da batutuwa masu matuƙar muhimmanci sosai. Amma zan yi amfani ga wannan gabar, gaskiya ne wa mutanen jihar Kano addu'ar zaman lafiya. Ubangiji Allah ya zauna mana da jihar mu lafiya, kuma dama abin da muke fata ya samu a daidai wannan lokaci. Ubangiji Allah ya riko da hannun wannan gwamna na Abba Kabir Yusuf. Allah ya jan kwana. Ubangiji kuma Allah ya sa abin da ya ɗauki nauyi na talakawa zai sauƙi. Allah ya ba ikon saukewa. Na gode, ya kuma shayi daga Baida, karamar hukumar Dawakin Kudu. Fatan za ku ta lafiya.
To na mun gode Yakubu, kuma mun gode da addu'o'inka, Allah ya amsa, kuma kai ma Allah ya saka a cikin waɗannan addu'o'i. Kuma kamar yadda kai addu'a, Allah ya bawa shi gwamna iko da damar yin wa al'umma adalci duka, amin. Mu ma muna yin wannan addu'a.
Amin summa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am. To Hajiya Zainab, kamar kin sa wani abin a bakin ki, ko za ki ɗan ɗaga murya? Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Amin. Amin, mun gode sosai. Mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. To, mu ɗan tunda mun ɗau waya biyu, wataƙila mu ɗan tsahirta sai mu shiga mu ci gaba maganar darasin nan. Kaga na farko, su jam'iyyar NNPP da suka ci gwamnati sai suka koma suka kwanta.
Haka yake.
Sai aka kai su ƙara kotu. Sai suke amfani da kalamai na cewa makakku kaza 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 da sauransu. Don haka wataƙila sai kake kana nufin ka ce sai suka yi wa shari'ar kamar rukon sako-sako kenan, ba su yi zaton cewa yaƙi ne babba ba.
Ba a yi zaton haka zai faru ba, na ɗaya. Na biyu kuma, wato sun cika da wani irin yaƙini na cewa APC ba inda za ta ci. Ka gani, wanda a matsayin na musulmi na ga haka bai kamata ba. Ka gani, nema ake a gurin Allah subhanahu wataala. To har da aka zo Court of Appeal ma, in ka kula, bayan jami'ar NNPP sun ƙara ɗaura ɗamara, an ɗauko manyan lauyoyi, an ƙara abubuwa, nan ma an cika kiransu makaku kaza, ana ta kiransu Ka gane?
An gama.
Su kuma su dai suna ta abubuwan da suke faɗa dai na wato raja'i da sauransu. To in ka kula a ƙarshen nan yanzu, jam'iyyar NNPP da mabiya Abba Kabir Yusuf sun daina wannan abubuwan kusan gaba ɗaya. Za ka kula cewa komawa aka yi ga Allah.
Aka koma sallah,
aka yi ta sallah, aka yi ta abin
nan, zanga-zanga. Kuma wani abu da za ka gane in ka fahimta, farkon makon tun ma kafin a zarta a rantsar da gwamna, farkon makon da aka ce an ayyana a Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lashe zaɓe, su 'yan jam'iyyar APC su suka riƙa yin zanga-zanga. Suka riƙa yin zanga, har ma kuma dai su takwarorinsu na NNPP suna zinɗansu, suna kamar cewa wannan a ce ku da gwamnati kuma kuna yin zanga-zanga. To kaga ana tafiya ana tafiya, sai kuma abin ya ƙara juyawa.
Kuma tsakanin
kaga wannan ba ƙaramin darasi.
Darasi ne ba ƙarami ba. Kuma za ka ga tsakanin mabiya wato ana canja kalamai marasa daɗi.
Marasa daɗi.
To amma daga ƙarshen nan ka kula, daga ƙarshen nan ka kula, mutanen NNPP za ka ga cewa gaba ɗaya sun yi luf.
Sun rusuna.
Sun koma ta yi da azumi, a ce yau da azumi, a yi sallah, a yi sadaka, a yi yanka, a yi duk abubuwa da ake neman dai abubuwa.
Sun koma ga Allah, azumi Eh, to bari mu ɗau waya guda ɗaya sai mu ƙara dawowa. To ta katse waya. Wata shigo za mu ɗan katse mu wannan. Kaga mun ga darasi na farko. Ma'ana wannan darasin yana nufin cewa mutum ya zama mai tawali'u, mai kwantar da kai a duk yanayin da ka tsinci kanka. Ko da yanayin nan mai daɗi ne, kai ne a sama, ko da yanayin nan mara daɗi ne, kai ne a ƙasa. To ya kamata ka zama mai kwantar da kai domin komai zai iya canzawa.
Haka yake. Na ga wata waya nan ta shigo.
Eh, salamu alaikum. To muna jin ka a gurguje, in muka ɗauke ka sai mu ci gaba da darasa. Na'am. Eh. Yawwa. Yau to Abba, ka ji tambaya ce aka yi maka.
Su ba
Misali shi ya ce gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf. Yanzu ai kaga Tun daga hukuncin tribunal.
Oh, to na fahimce shi.
An firgita shi, an razana shi, an ɗaga mar hankali. Wataƙila ya kashe kuɗaɗe, ya kai an kai shi ƙara yau, an kai shi can gobe. To wai yanzu ƙarshe zai iya shi ma ya ƙara su ya ce su biya shi?
Babu, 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 ba a yin wannan. Ai kotun da kanta take cewa a baka kaza in an gama. Ba mu samu wannan labarin ba saboda sauri da ake yi, amma akwai yiwuwar kotun ta ce a bashi wani abu, za ga bayar miliyan 1, miliyan 2, shine cost. Daga wannan ba abin da zai kare.
To amma dai yanzu ban mu tabbatar ko an bayar ko ba a bayar ba. Amma ba shi da iko yanzu nan gaba ya kai ƙara ya ce an firgita
Amma daga wannan abu da kotu za su iya bashi ko su hana shi a yau, baya fin ɗan miliyoyi 1, 2, 5 haka, 10. To daga wannan ba wani abu zai ƙara zuwa kotu ya ce a bashi.
Oh, to, Allah sa ka ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ba na barka ku da aiki, da fatan kun lafiya.
Yawa.
Suna na Mansur garin Garke Ƙofar Kudu daga nan Minjibir.
To muna jin ka, Mansur. Muna jin ka. To ina jin wayarsa ta kashe.
Mansur, ya
09024414961 ita ce wayar da za ku bugo. Ga filin, ga mai doki, ga mun kawo masani a wannan ɓangare wanda shine yake muke tattaunawa, kuma yanzu muna tattauna akan darussan da ya kamata duk mai hankali ya koya a wannan shari'a. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa.
Barkamu da warhaka.
Yawwa, barka da muna sauraron ka.
To, sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa.
Ya na ji daɗin wannan shirin naku. Mai kira dai sunana Alhaji Aminu daga nan Minna, jihar Niger State.
Oh, to daga jihar Niger.
Masha Allah.
Masha Allah.
Daga jihar Niger Minna, ni ma abokin sauraron Freedom da a kowane lokaci safe da rana
Masha Allah.
akan wayana.
Masha Allah.
Ina muku fata alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Mun gode sosai. Mun gode.
Kuma Allah ya zama mana fi alkhairi, abin da zama alkhairi ga dukkan
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
A tashi lafiya.
Yawwa. Yawwa.
To kaga wannan ba dan jiha ba ne amma ya
Yawwa, kaga yana da sha'awa akan me yake tafiya.
Yana bin tashar kamar yadda ya faɗa kuma dama shi wannan hukunci ne wanda ya shafi kusan jama'a da dama gaskiya.
Eh, kuma kaga yana
Na'am, na ga.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Martani daga nan garin Garke, karamar kuma mai zuwa ne ya dawo.
To muna jin ka a gurguje dan gara mu bari wasu ma su ɗauka. Eh.
Yawa, muna cikin farin ciki a jihar Kano, sannan kuma ina taya shi wannan zaɓen gwamna murna wannan samun nasara ce. Sannan kuma a ƙarshe mu da yan jihar Kano mun san gawun sun da mun bature ne yaudara da kuma ƙarya da kuma
To kaga irin abubuwan da ba ma so a riƙa yi. Abin da muke so shine mu tuna cewa mu 'yan Kano ne gaba ɗayan mu, da Gawuna da Abba duka 'yan Kano ne, ba na jin suna da wani gurin da ya fi Kano. Sannan kuma mu magoya baya da sauran al'umma kamata a ce mu ringa tausasa lafazinmu akan duk abin da za mu faɗa akan ɗaya da kowaye daga cikin. In yau kaga Gawuna bai samu nasara ba, ca nake a zaɓen da aka yi na 2019 ne ko?
Haka yake.
Ai kaga Abba bai samu nasara ba.
Gaskiya.
Kuma Gawuna shine mataimakin gwamna a lokacin.
Gaskiya ne.
Kaga amma ya tara yau shekara 4, gashi kuma ya zo Allah ya bashi.
Kuma gashi Allah ya bashi. Haka yake.
To kaga yanzu idan Gawuna ya haƙuri, shi ma in ya yi haƙuri wataƙila shekara 4 ne. In ya nema Allah in ya so sai ya bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka yake.
Abin da nake so mutanen Kano mu riƙa ɗauka cewa in mutum ɗaya ya samu nasara, to mu bi shi da addu'a, domin ba kansa zai wa gwamna ba, al'ummar jihar Kano zai yi wa gwamna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ya samu nasara mu taya shi murna, domin Allah ne ya bashi. Imaninmu ya nuna mana, ya koya mana cewa idan ka samu Allah ne, idan ka rasa Allah ne.
Haka yake.
To idan muka samu sai mu gode wa Allah.
Haka yake. Haka yake.
Idan kuma muka rasa, bai kamata wanda ya rasa mu riƙa yi masa izgili ba, domin ai za mu kaddara Allah ne bai bashi ba.
Gaskiya ne.
To kuma gobe Allah zai iya bashi.
Gaskiya ne. To kaga kuma wannan kira ne ba ga shi kaɗai ba, wannan ga baki ɗaya kira ne ga kowa da Cewa musamman mutanen da aka saka samu nasara yanzu ɓangaren NNPP da Abba Kabir Yusuf da magoya baya, to su gode wa Allah kuma su ƙara komawa ga Allah kamar yadda suka yi a ƙarshe ƙarshen nan.
Ga kowa da kowa. Yawwa.
Domin wannan shi ba ita kenan ba.
Gaskiya ne.
Ba mamaki bayan shekara 4 yanzu nan gaba a ce za a ƙara fitowa neman Allah ya kai kwana. Ka gane?
Yawwa.
Wanda kamar yau ce.
Kuma shekara 4n nan Kamar yau, kamar wata 4 ce za ka ganta.
To ka gani?
Kamar wata 4 ce. To dan Allah dan Annabi mu ringa tsaftace kalamanmu, ba wai ko a rediyo kawai ba, a'a, a ko da yaushe mu zama masu yi wa junanmu fatan alkhairi, wanda abin jaje ya kama shi mai majjaje da tattausan lafazi, wanda kuma za mu yi murna shi ma ba za a hana mu masa murna ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Fatima Salisu Gabari a kan layi.
To Fatima Gabari, muna jinki.
To alhamdulillah, ina taya Abba murna kuma ina addu'a Allah ya riƙo da hannunsa.
Amin ya rabbal alamin.
To fatan.
To mun gode sosai a Fatima, mun gode.
Wannan addu'a.
To kaga wannan ta yi addu'a mai matuƙar muhimmanci.
Wanda kuma ita ake so. Abin da ya kamata jama'a su fahimta shine idan Allah ya kama hannun wato Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bai jan gora, wato jihar Kano da 'yan jihar Kano ne za su yi nasara.
Ita ake so a Yawwa, su za su yi nasara.
To shine babban abin da ya kamata jama'a su fahimta.
Shi yasa ya kamata a muhimmancin yi wa shugabanka addu'a ta gari. Salamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Nasiru, barkanku da aiki.
Yawwa, barka dai.
Wannan shari'a da aka yanke, wannan zaɓi ne na Ubangiji.
Haka ne.
To sai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya sa haka shi ya fi mana alkhairi.
Baki faɗi sunanki ba.
Ubangiji, an suna na Binta Umar ba ta daga Gwarzo.
To daga Gwarzo, Binta Umar daga Gwarzo, to muna ɗinki Hajiya Binta.
To kuma sannan wannan zaɓe zaɓi ne na Ubangiji, ba zaɓi ne namu na jihar Kano ba.
Haka ne.
Zaɓi ne na Allah. Sai mu addu'ar Ubangiji Allah ya ba shi ikon yi mana adalci. Allah kuma ya riko da hannunsa, Allah ya ba shi ikon. Kuma don Allah ina kira ga Abba. Gabaki ɗaya ɗan jam'iyyun nan gaba ɗaya duk ya haɗa. Ya zama yanzu duk shi ne ubanmu gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba wani bambancin siyasa. Dan Allah, dan Annabi, kai ya bambanci dan Allah, kuma a dubi 'yan fansho.
Gaskiya ne.
A taimaki iyayenmu 'yan fansho. Dan Allah. Da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode sosai Hajiya Binta, kuma in Allah yarda wannan saƙo na kin Allah yarda ya faɗa ko bai faɗa kunnen gwamna ba, ya faɗa kunnen wanda zai iya isar masa. Yan fansho, yes, yana da matuƙar a wannan duk da dai na ga gwamnatin ta fara.
Gaskiya. Ta fara gaskiya.
Eh, ta fara za yawwa.
An ce an kusan biliyan 6 ne nake jin.
So muna fatan Allah ya sa a ɗore a ci gaba da kulawa da su.
Amin.
Mun ga darasi na cewa a wannan shari'ar kuma a kowane irin yanayi ka tsinci kanka, da na daɗi da na akasin haka, ka zama mai ƙanƙan da kai, ka zama mai tausasa lafazi, ka zama kuma mai kallon wanda kai ka samu nasara ka samu galaba a kansa, tunda yana cikin wani yanayi ne na tashin hankali.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ka yi kuma abin da kai ma in galaba yau ka samu, wataran zai zama ba galaba ka samu ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan darasi na farko kenan.
Gaskiya ne.
To me kuma darasi na biyu?
Abu na gaba, wato wanda darasi ne mai muhimmanci ko kuma darasi ne wannan amma kuma kamar facts ne, zahirin wani abu ne da ta same mu yanzu a jihar Kano. Kaga inda a ce Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ɗayan abu biyu ya faru, to da Kano ta shiga wani hali kenan. Ko dai a ce zaɓen Kano bai kammala ba, domin an ce bai kammala ba sai ya sauka an kammala zaɓe.
To in ya sauka waye kuma zai zama mataimakinsa?
Speaker ne zai hau.
Oh, shugaban majalisa.
Eh, shi zai hau. Domin bambancin wannan da wani ya mutum nan jiya ya ce ai lokacin da aka yi inconclusive din farko Ganduje bai sauka ba.
Eh, ni ma abin da zan ce kenan.
Na ce a to ai lokacin ai 29 ga watan Mai ba ta yi ba.
Ah, lokacin saukar sa bai ba.
Lokacin ai shekara 4 an zaɓe shi aka ce zai shekara 4 ko? Ko bayan an sake ya cin ma haka ai ba a fara mai sabuwar rantsuwa ba sai da wa'adansa na 29 ga watan Mai ya ƙare.
Haka ne.
To yanzu 29 ga watan Mai ta ƙare wanda Ganduje ya sauka, shi kuma Abba Kabir Yusuf yanzu inda an samu inconclusive dole sai ya sauka, domin ai zaɓen da ya hawar da shi yanzu shi ne aka ce bai kammala ba. Shi kuma Ganduje zaman da ya wancan ƙarasa tenuwar farko yake a wancan lokaci. To idan ya sauka, to kaga da zaɓen jihar Kano ta koma off season.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wanda za a ringa yi?
Duk lokacin da za a yi zaɓen jihar Kano daban za a ringa yin
Jiha bai fa haɗa mu da wasu jihohin ba, ko ma a yi ta ita kaɗai.
Ko kuma a wannan yana da matsala ba kaɗan ba, domin yana buɗe ƙofofin abubuwa da dama na cin hanci da maguɗi da wasu abubuwa irin wannan.
Wanda kuma kaga wannan matuƙar haɗari. Musamman maguɗi. Bari mu ɗau waya ta gaba Abba, sai mu kaga darasi na biyu za ka ci gaba da bayani a kansa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna jin ka.
Muna tare da Idi Tela da Hada Abban Ambar. Ina kiran ku daga nan unguwar Birgiyar Gama Kwanan Takari.
To malam, muna jin ka.
To alhamdulillah, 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 ina kai Abba Kabiru Yusuf murnar lashe wannan nasara da ya samu a wannan kotu. Ubangiji Allah ya riko da hannunsa. Allah ya sa ya zama mana alkhairi a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
To da fatan za ku tashi lafiya. Idi Tela Abban Ambar, ina muku fatan alkhairi.
To mun gode. To Abba Hikima, kafin mu je ga darasin mu na gaba, yanzu misali ka yi magana cewa Abba Kabir Yusuf kaga da misali yanzu an sauke shi, misali da kotu hukuncin yau ba shi ya bawa ba, kaga da za a ba Gawuna ne.
Gaskiya ne.
Oh, da in aka ce kai za a yi inconclusive.
Duka kowanne aka samu a cikin biyun nan
Au yanzu da misali ba shi aka ba, sai an koma baya?
Eh, shi ma ga wani farko zai fara. Za a rantsar da shi.
Aka ce an canza dokar.
A'a, abin da aka canja shi ne idan mutum ya mutu mataimakinsa ya hau, ƙarasawa zai. Ka gane? Amma idan wato aka yi inconclusive, Mutum ya hau sabuwa zai fara. Wannan gaba aka canja waccan ba wannan.
Eh to In kuma yanzu ai in ba misali idan sauke Abba aka ɗora Gawuna, yaushe za a rantsar da shi?
Na'am. Yau za a rantsar da shi.
Yau yau.
Eh.
To kuma farko zai faru?
Farko ai Ai tsarin mulkin Najeriya cewa idan aka zaɓe ka shekara 4 za ka yi.
Shekara 4 zai yi?
Duk abin da ai wato ko da ma an sake inconclusive Abba ya ci, farko zai fara shi ma.
To ya wa'annan watannin da ya ci bati sidda.
Wannan wanda ya Bati sidda. Ka fahimta?
Eh, na fahimta.
To kaga wannan ba ƙaramin tarfawa garin mu nono Allah ya ya zama cewa.
Gaskiya Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam.
Salam.
Yalla bai. Ko baka san ma ka kira mu ba? Muna jin ka. Idan kuma baka san ka kira mu ko baka shirya ba, sai mu je waya ta gaba.
Kana magana ne daga Amiru daga nan jihar Adamawa.
To Malam Amiru daga Adamawa, muna sauraron ka.
Ina da Abba Kabir ne mura, Allah ya taya shi riƙe, Allah ya dafa masa.
Amin ya rabbal alamin. To muna godiya mutanen Adamawa. Muna godiya. Yawwa. To akwai wai shin da gaske ne abin da wasu ke yaɗa wai inda Gawuna ya yi nasara ba za a saka sunan Abba a jerin waɗanda suka yi gwamnoni ba? Wannan tambaya ce ta ma mai matuƙar muhimmanci. Ka gane? Saboda misali yanzu gwamnan da sai kotu ta ce ba shi ba ne.
Gaskiya abin da ke faruwa, wato idan aka ce zaɓen ka bai kammalu ba, to kotu tana nullifying the declaration da return. Ma'ana ka san INEC za ta ce a yi bayan ka cika ƙa'idojin doka, yanzu wani shine zababben gwamnan jihar Kano bayan duba da abin da ya faru na cin ƙuri'u mafi rinjaye da cika ƙa'idojin doka. To idan kotu ta ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, to wannan zaman da kai dai ba za ai da ce ake mutum ya dawo ma da kuɗin da ya ci Eh.
To albashinsa? To aikin da
Yanzu an canja wannan tsarin mulkin Najeriya sabo. Ka gane? An canja wannan. Amma gaskiya ne ba zai shiga cikin, sai dai a tarihi a ce yayi an cika, amma baya cikin halastattun wato mutanen da suka yi zama sani
To ga 08 da ta 09024414961 ita ce lambar da kuke kiran mu da ita muke tattaunawa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Alhaji na cikin Salisu Zango da Abba Hikima, fatan alheri a gare
Masha Allah.
Masha Allah.
Sunana Abdullahi Guringawa.
To Malam Abdullahi.
Guringawa. To ba abin da za mu ce Allah ya rubuta shi wannan gwamna da Allah ya tabbatar da shi. To Ubangiji Allah ya riko da hannayensa.
Amin.
Da magoya baya da na san ɓangaren da nan ɓangaren. Dan adam ana mu kanin ita ce a gaban mu.
Masha Allah.
Mu da kan da kuma sannan duk abin da ya zo wanda ya ce ga shi ba a samu zama lafiya ba, abin da ba ma fatan ke.
Masha Allah.
Sannan ita gwamnan da aka shari'a da shi na sirri zauna da Allah da annabi shi ma ya nuna tattako da inda ake ganin sa mutumin kirki ne, da fito shi ma yi wannan ɗinsa a ba zauna da kanan gaba. Wannan shi ne kira na Nasiru Salisu Abdullahi wurin ga ta tashi lafiya.
To mun gode Abdullahi Gurin Gawa, kuma irin wannan ra'ayi naka shi muke so duk wani mai kishin jihar Kano ya ɗauke shi ya sa a zuciyarsa.
Gaskiya. Yayi bayani masu
Ka san akwai mutanen da suke ganin cewa za a yi rikici misali. Wai idan an sami abin da ba daidai ba sai a yi rikici. To shi wannan hukunci na kotun koli, idan yanzu aka ce to shikenan Allah ya kiyaye, ai za a yi rikici an tada hankali, akwai wani abu da za a yi kotun koli ta ce tunda an yi rikici bari a dan sau, bari a dai a gyara ko a ce
Ai ba wannan magana. Ai buɗe wannan ƙofar ai shi kenan an ɗaure wato rikici, an samu da gurin zama. Domin ya buɗe ƙofar kenan duk lokacin da mutum bai nasara ba ya buɗe wato ƙofar ya ta rikici, ya fashe-fashe, ya kone-kone da abu da zai domin tunanin To kotun koli ai sun faɗi cewa akwai abu da suke faɗa mai ban mamaki, wani kaman statement nasu ne ko cliché muke ce mishi.
Sai a ce a dakata a zo a zauna. Wani bayani.
Suka ce wai we are not final because we are infallible. We are infallible because we are final. Suka ce mu ba wai mu ne na ƙarshe dan ba ma yin kuskure ba, domin mu mutane ne. Suka ce amma mu ba za mu yi kuskure ba domin mu ne na ƙarshe. Za ka kaman kwan gaba kwan baya ne.
Eh, kwan gaba.
Suka ce ba mu ba mu ne na ƙarshe dan ba ma kuskure ba.
Tufka da warwara.
Which means muna yin kuskure duk da cewa mu ne na ƙarshe.
Amma kuma
Amma kuma ba ma kuskure domin ko da mu yi kuskure ba yadda za ka
To wannan ba zai daidai da kamar bayanin da ake a shari'ar musulunci ba ma.
yi.
Hukumar qadi mara walau kana zulma.
Na'am. Na'am. Walau kana zulma.
Nakan ji alƙalai suna yawan maimaita wannan cewa hukuncin alƙali Tabbatacce ne, tafiyayye ne, Ko da kuwa zalunci ne.
Haka yake, haka yake, haka yake. Haka yake. Haka yake. Haka yake.
Duk da dai sai in ji wasu alƙalan kuma Sun gyara.
ana zuwa gaba a canja. Eh, za a iya zuwa gaba a canja.
Yawwa, a gaba sai a canza. Amma kamar suna su ba su da gaban.
Dole sai Dole sai to ai ko yanzu bari in baka misali. Ai ko yanzu a jihar Kano, ai har yanzu akwai ƙuri'u wanda an tabbatar an soke su guda 200,000 da wani abu. Kuma har yanzu hukunci, wato abinda Abba Kabir Yusuf ya ba Gawuna tazara 128,000 ne.
Kuma kaga an soke 200,000.
Kuma a hukuncin, a ka'idar wato dokar zaɓe, idan aka sami abin da aka soke ya zama ya fi yawa da wanda ka ba tazara, ai zaɓe bai kammalu ba kenan. Amma kotu ta ce ya kammalu.
Kotu ta ga inda ya kammala.
So ba yanda za ka yi da wannan.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alan Nasiru, barka da aiki.
Yawa, barka dai.
Yawa, suna na da Nasi kawo Rabi.
To Malam Badamasi, muna tare da kai.
Yawa, ina wa Abba fatan alkhairi, fatan Allah ya tsare rubu.
Amin, amin, amin.
Kuma Nasiru shugaba shi ma ina mai fatan alkhairi, ya tara gaba inda rabo shi Allah ya bashi.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Muna take kyautata mai da addu'a akan ƙoƙarin da yake yi. Mu dan APC ne, amma wallahi mun yarda da ƙoƙarin da yake yi, muna mai addu'a Allah ya saka da alkhairi ƙoƙarin da yake yi.
To, ina godiya.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Sosai.
Mun gode ƙwarai, kuma mun gode, Allah ya sa 'yan APC su riƙa wannan ra'ayin irin naka kai ma.
Amin.
Kai ma abin a gode ma ne gaskiya, eh. Domin kamar yadda kake gabar da muke magana Abba, shine wannan hukunci ba wani abu da za a yi tayar da shi.
A babu.
Don haka idan ka yi rikici ma a banza.
Gaskiya ne.
Idan ka yi haƙuri shi kenan, sai Allah ya baka ladan haƙurin da kai.
Akwai abin da ake yi, ba mamaki mu ji ya faru nan gaba, ba mamaki kuma a yi su haƙura.
Eh, menene?
Review.
To.
Eh, kotun ɗaukar ƙara an ta yanke hukunci. Ana iya koma mata a buƙaci ta canja hukuncin domin ta yi shi akan kuskure, ana yi.
A'a. Ba yanzu wannan hukunci ba na Allah isa ba ne kenan.
Ana yi. A'a, na Allah ya isa ne mana.
Eh.
Ai ba gaba za ka tafi ba ai.
To ina zaka?
Gurin da za ka ƙara koma ta kotun.
To.
Eh, akan yi, an kuma samu a tarihi an yi haka, kotun ƙoli ta yanke hukunci kuma sai a ka gane, wato wani ya koma ya ce wannan hukunci kaza, wannan kaza, ka gane?
To wani Bahaushe yake ta wai
Eh, a'a,
ba.
Wato kada, wato tunda ka san mu a nan gurin ba ke ta ilimi kuma haƙƙi ilimi kamar yadda tambayar da yi a faɗa.
Haƙƙi ne, gaskiya ne.
Ka gani, kotun ƙoli ce ƙarshe in ta yanke hukunci ba yadda za ka yi.
Eh, amma
Amma akwai ƙanƙanuwar ƙofa Eh, wanda kashi 1 ne cikin 100 ko ma bai kai ba, wanda aka yadda cewa ka koma mata ka nemi ta yi wani abu.
in ka gano wata gaba. To bari mu ɗau waya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Malam Nasir, da kai da abokin aiki, sannan ku da aiki.
Yawwa.
Yawa.
To mutum Rimin Auzunawa ne akan layi, wato ke Ahmad Ino Ibrahim Rimin Auzunawa Mangwaro, ko wanda aka fi sani da Ahmad Ino Ibrahim.
To masha Allah, muna jin ka.
To alhamdulillah, zan iya cewa gaskiya dai dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, duk da dai mun san cewa wani nasara da rashin nasara komai ya Allah ne yake badawa. To gaskiya ne zan iya cewa to duk da dai su to muna da dai jajanta musu a bisa wannan rashin nasara da suka yi. To Allah kuma ya ba su haƙurin wannan rashin nasara, idan da Allah ya sa shi kuma zai yi mulki nan gaba. To dama kamar shi ma akwai ne da ita kaga dama 2019 kaga shi ma aka samu wannan inconclusive din aka kare shi. To idan maybe Allah ya sa nan da shekara 2027, to idan Allah ya sa zai mulki jihar Kano, to sai ya mulki jihar Kano. To su kuma mu kuma kenan jihar Kano za mu iya cewa to Allah kuma ya kai shi Abba ko kuma Allah kuma ya bashi nasarori a rayuwarsa. Fatan da shi zan iya cewa to dama ni guri a ta dama tun can na ma yayya ta, amma yanzu Allah ya sa zan je in sabunta ta saboda sakamakon farin cikin da Allah ya sa muke ciki a yanzu kenan. Fatan nasara ko da yaushe. Ahmad Ino Ibrahim Rimin Auzuna Mangwaro kuma.
Kaga wannan matsalar ta wai mutum yi fushi ya ƙona ƙuri'a. Ka ji abin da yake cewa?
Eh, wato ba za ka hana mutane su yi fushi ba, amma ya Ba daidai ba ne, domin shine makaminka a matsayinka na ɗan ƙasa.
A'a, ya ga ƙuri'ar dama. Ba daidai ba.
Kuma kaga wannan abu da ya faru yau, wato shine abu da na faɗa cewa dama hukunci tun safe na faɗi wannan a shafin na Facebook, na ce hukuncin kotun ƙoli na yau yana da alaƙa da ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya, Kuma yana da alaƙa da ɗorewar mutunci da darajar kotun ƙoli ko akasin haka.
Subhanallah. To ga wannan tambayar, wai ka san mun yi magana cewa ana iya yi wa kotun ƙoli komi.
Na'am.
Yawwa. To idan an koma review ɗin, kotun idan ta ce a sake, me za ana kotun tana sake yi kuwa?
Na'am. Gaskiya gaskiya a Mafi yawancin lokuta ba ta yi.
Me yake faruwa idan an koma ɗin?
Ai mun tuna a 2019 ai mutanen Alhaji Atiku Abubakar ai sun koma.
Oh, sun koma review.
Eh, sun koma for review, amma kotun ta kora. Eh, bayan an yi wancan
Kuma shi ma in aka koma ɗin, zaman shari'a za a kira wannan ɓangaren, a kira wannan ɓangaren.
Za a kira nan, a kira kowa ya zo ƙwarƙaran su su zauna. Ka gane? Eh, ba fata muke za a yi ba, kawai muna faɗar cewa a babin ilimi, domin a cikin wannan akwai masu bin mu wanda ɗaliban doka ne wasu da sauransu, kaga a iya faɗa.
Ana iya yin
Wannan ba shi ke nufin wai za a yi ba ko kuma wai shi yake nufin tara jama'a hankali ko menene ba. Yau.
To alhamdulillah, bari mu ɗau waya ta gaba. Kaga wannan da wayoyi sun hana mu ƙarasa darasin nan.
Eh, wannan shi ke nuna mutane ne suna bin mu.
Eh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Kai, gaskiya muna godiya ga Allah, Allah ya Ubangiji ya taimaka mana, Allah kuma Ubangiji ya ɗaukaka wannan bawan Allah.
Ma amin ya rabbal alamin.
Da farko suna na Aminu Kima Farawa da ke ƙaramar hukumar Minjibir.
Na'am.
Kuma lauyoyin nan da suka yi wannan abubuwa su ma Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Yawa, kuma yan jarida, Ubangiji Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa da za ku riƙa bibiyar labari na gaskiya da gaskiya.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan addu'a da za mu yi muku, Allah ya sa ku tashi lafiya kenan.
Amin, mun gode sosai, mun gode.
Nasir, na gode.
Na gode, mun gode sosai, mun gode ƙwarai da gaske. To muna maganar darasa.
To kaga abu na gaba da na ƙara kula da shi shine wato amfanin jajircewa. Ɓangaren NNPP sun jajirce a wannan. Da shi
Duk da watakila kaga sun yi wancan maganganu na makakku ne, kaza kaza ne, suka dawo suka ga abin ba haka yake ba ne, suka daina, kuma suka zo suka koma ga Allah, suka ci gaba da addu'o'i da azumi da sauransu. Daga nan kuma sai menene?
To kaga an wato an jajirce a cikin neman abin da ake nema din. Ai zaka kaman domin shi ina ga tafiya ta Kwankwasiya za ku kamar suna da shugabanci haka central, wanda daga nan ake samun bayanai wanda kuma ake yaɗa mabiya. To zaka ga wato shugabancin yana ta faɗa cewa a koma addu'a, a koma kaza, a jajirce, ai kaza, kuma an ta neman abin nan, duk hanyoyin da za a bi a cikin wannan abubuwa an bi su, da abin da ya bayyana a gare mu da wanda muka ji da kuma wanda ake hasashe kuna kamar haka, duk hanyar da za su bi wato an bi ta. Wanda kuma kaga ko da safen nan ai komai ya nuna wannan hukunci zai faru.
Eh, mutane gaskiya tun safe dama wannan a karsashin su Ya ƙaru,
Tun safe za ga spirit ɗin jama'a ta tashi, karsashin su ya ƙaru. Duk da cewa wato mutumin da ya yi rashin nasara sau biyu ya fi kusa da ya ƙara yin rashin nasara fiye.
Wannan ai tabbataccen abu kamar fact ne, zahiri ne.
Eh, kuma wato ita kotun ƙoli ba ta fiye canja ma concurrent finding guda biyu, findings guda biyu na kotun baya ba. Kotun farko ta ce kaza, ta biyu ta ce kaza, ita kuma ta canja ba.
Kuma kaga irin wannan gabarin aka samu wanda yake ba jajirtacce din ba, ba mai naci ba. Da an yi na ɗaya cikin sai sanyi, na biyu Shikenan kuma sai ce ya bar wa Allah.
Na biyu shikenan. Yawwa, to kaga
Kuma a nan kaga tauhidi, bar wa Allah abu a nan yana da fuskoki guda biyu.
haka yake, haka yake. Kuma babban abu da za ka ƙara fahimta a nan, shi harkar wato baro Allah ɗin nan a ɓangare guda, da kuma ɓangaren wato mutane su daina wa jama'a isgilanci. Isgilanci ai ba wato an samu ɓangaren suke isgilanci ɗin. Za ga nan suna wacan isgilanci tun kafin zaɓe fa.
Da yawa dama.
Ba sai mun faɗa ba, amma kowa ya sani tun kafin zaɓe za ga akwai wanda suke yi wa jama'a isgilanci cewa ai kaza, ai in ma an yi ba za a yi kaza ba ko kaza, mun gano irin wa'annan. To lallai mulki da Allah ne ke ba da shi.
Gaskiya. Mulki Allah ne ke ba da shi, kuma a matsayin mu na musulmai mun san wannan cewa Allah shi ne yake ba da mulki ga wanda ya so.
Ga wanda ya so.
To akwai Malam Ibrahim Shekarau, shekaran jiya sai mun gyara a wannan magana. Sai ke cewa Allah ba wai wanda ya so yake ba, ba wanda yake so yake ba mulki ba. Ba wanda ya ga dama yake ba mulki. Ita Allah ba zai so a shararai ba. Za ga Allah in ya ga dama sai ba a sharari mulki, ya ba Fir'auna mulki, ga su Lamrudu, kaga ai wa'annan ba za a ce Allah yana son su ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka gani, to sai na ƙara fahimta, eh, haka Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama.
Ga Gaskiya ne.
Yawwa.
Duk da cewa wanda ya so din ma a wancan context ɗin, ai context ake kalla.
Ko mutumin kirki ne,
Malam maganar da ya tafi kusa da daidai, amma in aka ce ga wanda ya so ma, ai takan iya nufin ga wanda ya so ya ba.
Ba wanda yake so ba.
Ya bawa Ba in aka ce Maganar so, ba wanda shi yana nufin ba wanda Allah yake so ba ne.
Ba lalle wanda yake so.
To kuma kalmar kana son kaga za ta iya zama kamar yadda ka faɗa mai harshen damo.
Wanda ya so Ba wanda yake so ba.
ibawa. Eh, yawa.
Ni na ga ko an ce ga wanda ya so din
Shi ma ba na fahimta ne ma gaskiya.
Allah gafarta malam.
Na fahimta. Shi ma Malam Ibrahim Shekarau ɗin gaskiya ya yi ƙoƙari wajen yin magana kan a zauna lafiya ko wani ɓangare.
sosai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na ce zango da sauran baki ne muku barka da warhaka.
Masha Allah, mun gode.
Sunana Zainab Sarkin Malamai Aliyu Nuru da ke nan biyu ke nin sai.
To muna jin ki Zainab ko?
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mana ƙarshen wannan abu lafiya.
Alhamdulillah.
Sai dai roƙo na ga Abba Gida Gida, dan Allah, da waɗanda suke yin shi da waɗanda ba sa yin shi. Duk ya rungume, saboda yanzu kowa haƙƙinsa yana a kan shi. Ya manta da duk wasu abubuwan da suka faru, duk waɗanda ba su yi nasara ba, ba wai dan Allah baya son su ne ba su yi nasara ba, shi kuma da Allah ya ba, ba dan ya fi kowa ba Allah ya ba shi ba, Allah ya nuna ikon sa ne, kuma dama shi ne iko ne akan komai.
Okay. Mun gode ƙwarai Zainab. Amin amin, mun gode ƙwarai Zainab. Kuma irin waɗannan kalamai su muke so a ji. Ka san ana ta hasashen tashin hankali.
Mutane Wato mutane suna tafa alhamdulillah, ina farin ciki maganar gaskiya.
Eh, ni ma gaskiya.
Yanzu kaga ba za ka ga wani, yanzu kaga ai na dan bai da ra'ayi na ma a wannan wato zaɓen da aka yi, na fito fili na faɗa, amma duk da haka bai hana ni ba mamaki na fahimta nan bai daidai ban faɗa, ka gani na fito na yi abubuwa na a fili.
Ka tsaya akan gaskiya in ka zo ka ce,
To amma wato daga baya abin da na kula, magoya baya fa da dama wallahi akan gaskiya suke. Za ka ga jama'a, misali za ka ga mutane wanda yan APC ne amma suna tare da kai akan gaskiya, abin da ya zo na gaskiya. Za kuma ka samu mutane cewa yan NNPP ne amma suna tare da kai akan abin da ke na gaskiya, ko da wannan abin ya saɓa To ni ina ganin tafiyar Wannan tafi akwai aiki a gaban mu ja akan nan, domin za ga jama'a suna dafa idonsa akan kawai ga abin da nake yi so da ko menene zo in ba daga wannan ɓangaren ba ba ne ba zan karɓe shi ba.
ko da ya saba da wannan ɗinsu. To wayewar da ta zo mana kenan gaskiya. Gaskiya ne.
To amma dai yanzu alhamdulillah ina ganin kamar jama'a suna ƙoƙarin yanzu ka ko wanda ya kira waya daga baya kaga abin da ke faɗa, to na ga akwai mutane da yawa irin wa'annan wanda Yawwa.
Kaga wanda ya ce shi dan APC ne. To kuma akwai irinsu da yawa in ka duba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Yawwa, barka dai. Yawwa.
Yawwa, sunana Sani Ofisa Alwali daga karamar hukumar Madobi.
To Malam Sani Ofisa.
Hakika wannan tattauna ta su ta ba da ma'ana sosai, kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda kuka tattauna waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya.
Masha Allah.
Sai kuma wani ɗan kira da zan yi musamman ga mu magoya baya, musamman jam'iyyar NNPP din. Duk wanda ka san cewa ma'ana ba ɗan jam'iyyar ka ba ne a wannan lokacin, kar ka je ka ne masa maganganu waɗanda za su misali su kawo rashin fahimta tsakanin yawwa, musamman saboda kaga akwai yan da za su kira wani sun san ɗan adawa ne, za su ko kuma su je gurin shi ko gidansa, sai za su gaya masa maganganu waɗanda suke ko dai za su iya tayar mishi da hankali ko kuma ta haifar musu da ƙarancin alaƙa da ko kuma fahimta tsakanin. Saboda haka a sassauta dai kalami, duk kalamin da za a yi dai a sassauta.
Eh, mu ma maganganun da muke ta yi kenan Malam Abba. Eh, mun gode ƙwarai, wannan magana taka akan saiti take, kuma abin da muke ta kira kenan. Ya kamata mu sani cewa na farko, mafi farko, mafi muhimmanci, gaba ɗayanmu da waɗannan 'yan takarar da kashi 99.9 na al'ummar jihar Kano, tunda muna magana ta Kano ne yanzu, dukkaninmu musulunci ya haɗa mu.
Gaskiya ne.
Kuma kafin mu zama 'yan jam'iyyar APC ko 'yan jam'iyyar PDP ko na NNPP, mun zama musulmai. Kun ga wannan yana nuna cewa mu al'umma ɗaya ce.
Haka yake. Haka yake.
Bayan musulunci, kan mu zama 'yan jam'iyya, mun zama kuma Hausawa.
Haka yake.
Ga wani abun kuma ya ƙara haɗa mu. Banda wannan kuma, banda mu Hausawa ne, ga mu 'yan Kano. Duk garin mu ɗaya. To duk waɗannan inda za ka bi, wasu daga cikin mu ma jini ya haɗa mu.
Haka yake.
Wasu banda kasance mu 'yan Kano, 'yan unguwa ɗaya ne.
Kuma uwa uba, buƙatar fa kowa ɗaya ce.
Bukata kuma ɗaya ce, a yi mana aiki.
Yanzu a matsayin mu na talakawa misali, buƙatar mu ga shugabanni ai ɗaya ce.
Shine su yi mana aiki.
In ka zo shugaba ya gallaza maka, baka ci abinci ba, ko baka je makaranta ba, ko ba ilimi, ko ba lafiya, ai ba za ka ce kai shafafi da mai bai saboda kai ɗan kaza ne.
Yawwa, za ka ce ba kai.
Saboda dole shugaba yanzu gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne.
Gwamnan kowa ne kuma.
Idan Allah ya ja ransa shekara 4 zai yi yana yi har aka koma sabuwar kakar zaɓe. Dole ne jama'ar Kano su ba shi gudunmawa, wato da goyon baya, domin ya yi da nufin abin da yake da shi wanda zai amfani rayuwar mutane.
Masha Allah.
To abin da nake so mutane su ƙara fahimta kenan, mu ƙara duka tuna da waɗannan, kuma musulunci ya hana Yawwa.
Wannan bai hana jama'a su jam'iyyunsu ba.
Sannan ba za ka ba a hana ka adawa ba.
Kai jam'iyyar kai Yawwa.
Ba a hana ka cewa ba ka san wani ba.
Tana da kyau ma adawa.
Yawwa. Salamu alaikum.
Tana zaburar da su.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa.
Malam Nasir Salisu Zango, ina muku fatan alheri tare da barista.
Masha Allah. Aha, muna godiya.
Yawa, to ni abin da ya ja hankali na kuma ya jan hankali a kai shine kafin wannan zaɓen, irin wanda suke rantsuwa da Allah kai tsaye, wanda mun riga mun san babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba.
To wannan Allah sarki.
Shi ne zai zama da Ni jan hankalin da nake son yi kenan, Ubangiji Allah ya zauna mana da jihar Kano lafiya.
To yawwa.
Ahmad Ismail na fatan alheri.
Mun gode ƙwarai. Abba, mun ɗebo abubuwa ne da yawa. Kuma sun ƙi ƙarewa.
Gaskiya ga
Akwai abubuwa muhimmai. Mun yi magana daidai gwargwado akan abin da ya shafi kotu. To akwai muhimman abubuwa. Da dai mutane suna ta bugowa ko maganganun su zaka ga suna kan hanya. Muhimman abubuwa shine jihar Kano an yi hasashen cewa za a iya samun saɓani ko rikici ko tarzoma. Shine ma dalilin da yasa aka baje jami'an tsaro.
Haka yake.
To wani kira za ka yi, za mu yi wa mutanen Kano cewa dan Allah mu ba da kunya. Mu nuna cewa mu al'ummar jihar Kano wayayyin mutane ne. Ba wani abu da zai sa mu zo mu riƙa saran ƴan uwanmu, ko tunda in za a yi rigima dai mu ɗin ne, in wani abu za a ƙona a Kano abin Kano ne, in aka ƙona dole za a gama rigimar. In aka gama, kuɗin mu da za a yi mana titi ko kuɗin da za a yi kuɗin makaranta ko kuɗin da za a yi kaza, su za a ɗebo a zo a gyara waɗannan abubuwan da muka lalata. Me zai hana mu ce to shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ga waɗanda su ba haka suka so ba.
Haka yake.
Alhamdulillahi ga waɗanda suka zo suka so Hukuncin yi musu daɗi.
Haka yake. Haka yake.
Mu dawo mu ci gaba da mu'amalan mu, kasuwan mu ɗaya, gurin aikin mu ɗaya, unguwan mu ɗaya, kusa da unguwan mu ɗaya, jihar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, ƙabilan mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Wani kira za mu yi wa mutane mu gane cewa duk rikicin da za mu yi ba zai warware komai ba?
To ai Malam Nasiru, duk ka faɗi hujjojin da dalilan. Domin ita ɓarna ko tashin hankali ko fitina ba ta taɓa yin maganin komai ba. Musamman a irin wannan gaɓar. Akwai ma ba mamaki inda ba mamaki mutum in ya tada rigima ko tsoron rigima ko na kamar haka, za ka yi tunanin cewa ko wannan aka kalla. Wannan kotun ƙolin Najeriya ce. Kotun ƙolin Najeriya in ta yanke hukunci ya yanku, ba yanda wani zai. An fahimce ni? Saboda haka maganar rigima yanzu magana ce kawai ta mamaki mutum ya fito ya rigima, ƙarshe jinin ka ya zuba. Domin da dama da masu fito wanda za ga an yi kashe-kashen nan ko rigingimu na jin ciwuka, masu fitowar ne ai.
Ko na ɗan uwanka.
Ko su aron gama da ɗan ɗaya ɓangaren, ko su aron gama da jami'an tsaro, ko kuma ba mamaki a junansu ma mutum wani hatsari ya same shi. Da kuma uwa uba masu yin murna. Shi ma a yi murna cikin
Cikin kwanciyar hankali.
Ko ba haka ba?
Banda tonan wanda kake ka san zuciyarsa yanzu a kusa take.
Banda kuma masu hawa kan abubuwan hawa.
Yawwa.
Suna yin gudu na wuce sa'a ko na abu na ganganci wanda zai zama ba shi kenan ba. Wannan abin kamar da ka faɗa, ina ga duk wanda bai samu nasara ba, in ya koma ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk wanda ya samu nasara ya zama cewa a yi nasarar nan cikin magnanimity, cikin girma da arziki da mutuntawa.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ya kamata mu kalli wannan, duk wanda ya dogara ga Allah, ya tawakkali ga Allah, to Allah nan fa ya isar maka, ya isa. Kuma dukkanin mu musulmi ne, mun yi imani cewa Allah yana kallon mu da abin da muka yi. Kuma duk motsin mu da baccin mu da zaman mu Allah yana kallon sa. Kuma zaka je garin wataƙila da yawan mutane sun zaɓi Abba Kabir Yusuf, amma wataƙila har ya gama mulki babu wani abu da na kai tsaye da za su samu.
Sosai, sosai.
To kaga wasu kuma Allah zai sa su samu, tunda burin zuciyarsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai samu ba, kuma Allah bai ba su ba. So mu yi haƙuri, mu miƙa wa Allah komai, mu jira mu gani cewa za mu ga wallahi Allah za mu ga ya isa mana. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, oga, barkan ku da aiki kai da barista.
Yauwa, yallaɓai.
Barka.
Babban oga. Ya sunanka?
Allah ya duba nake sai sai kuna tare da Comrade Bashir Dan Baba, ina kiran ku daga nan unguwar Sani Mai Nage.
To Malam Bashir, muna jin ka.
A'a, wato
Amma da Allah kafin nan, yaya wani hali ake ciki a Sani Mai Nage?
To duba da cewa yanzu bana Sani Mai Nage, ina nan a Dutsen Gurari.
Dutsen Gura a ina ne, ba a Kano ba ne?
Bombai.
Oh, a Bompai? To me ke faruwa a Bompai ɗin?
To wallahi dai yanzu yanzun nan muka sauko daga masallaci, alhamdulillah.
Kowa yana harkokinsa ko kuwa?
Ya lafiya, komai lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tun daga kan hanya ma gaskiya za ka ga babu, duk da dai an samu masu murna da ababen hawa wanda zan iya cewa kamar danganci ne. Duk da cewa ganin ta kamar hakan daidai ne. To an same su ƙwarai da gaske, dan muna tafiya ma an auna mu dai, amma Allah ya kiyaye ƙwarai da gaske.
Eh, an auna ku kamar yaya?
An kusa a kaɗe su.
A oh, masu gudu, masu zazu, na gane, na gane. To mun gode ƙwarai, dole za mu ɗan tsaya a nan idan hali ya yi, wataƙila idan Abba Hikima ba shi da abubuwa da yawa, za ku ji shi ya ƙara dawowa insha Allahu. Amma wani saƙo kake da shi a
Jama'a haɗe kansu da APC da NP da wanda su haɗe kansu su saka jihar Kano a gaba, ba ko siyasa ya ci duk abin da aka yi na campaign da abubuwa da sauransu har shari'a yanzu ta wuce. Idan Injiniya Abba Kabir Yusuf a gaba da shi Allah ya ba a gaba, mun shi alkhairi a inda ya daidai wata alkhairi, a inda ya kuskure a jawo hankalinsa. Sannan kuma wannan kamar na faɗa ba shi kuma wajen sun kare ne ba. Adawa a siyasa tana da amfani, domin wani lokaci za ka ga cewa wasu za su yi abu don Allah, wasu za su yi abu don kaza. To kuma dai menene, jama'a magoya baya su haɗe kansu. Shi kuma Injiniya Kabiru Yusuf
To alhamdulillah.
Abubuwan da ya kamata a yi na wato
Amma kafin nan, a madadin jagoran shirin wannan shine mukaddashin shugaban Freedom Radio, Malamin Jibir, sai ma shigo malamin namu za mu ce fasalu ahlal zikri. To yau a nan dai kai ahlul zikir, so kuma kai ne babban bakon mu, mun gode ƙwarai. Abba Hikima yana wasu zarafuffukan nasa.
Mu ba baki ba ne a Freedom
Ne masa waya, amma dai duk da haka dole a yaba wanda ya dace a yaba masa. Kana wasu zarafin naka, nace da Allah ka zo ka ilmantar da mutane, kuma alhamdulillah mun ilmanta, ko mutane suna ta bugo waya, ba zai yi mu ta yi ba, amma kamar yadda na faɗa, in hali ya yi, musamman shi shugaban shirin da ya zo yi mana bake bake, in ya ga dama ya ga za mu dawo, to sai mu dawo in kai ma kana da zarafi. Kafin na a madadin Bashir Sharfaɗi wanda shi ne sadan da ku ta a ɓangaren social media, sai kuma Fatima Isa Tijjani wacce ta sadan da ku kai tsaye daga nan Freedom Radio.